Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. A hannun dama na ina tare da Autan Mamman. Sunan ka guda nawa ne ma? Sunayen guda nawa ne? Ai dan sunayen yau gare su.
Sunayen guda za su iya kai uku.
Ambato su, na sa akwai mashi iya ciki.
Akwai kuma Raba Gaddama. Akwai Autan Mamman. Akwai President.
Duka.
Eh.
Raba Gaddama, Autan Mamman, Masheki. Kowanne ka san inda aka samu shi? Autan Mamman na san inda aka samu shi. Amma Raba Gaddama da Masheki, ina aka samu sunan shiƙa?
A batun masaukin iyali da ɗakunan kwana daidai da zamani, Aurora Smart Residence shine zaɓin da babu kai ko da na sani a cikin shi. Aurora Smart Residence an tsara shi daidai da buƙatun dukkanin masoya ƙawa da kuma amintaccen rayuwa ga iyali, baƙi da matafiya. Katafaren ginin muna ƙunshe da ɗakuna kamar haka: two bedrooms apartment, one bedroom apartment da kuma single room, dukkaninsu ɗauke da kayan alatu daidai da buƙatar kowane iyali da kuma matafiya cikin farashi daidai da aljihu. Baya ga tabbataccen wutar lantarki awa 24, muna da nagartaccen yanar gizo wato intanet, wuraren motsa jiki, wuraren shaƙatawa daban-daban da kantishan kofi don gamsar da abokan hulɗa. A ɓangaren tabbatar da tsaron abokan hulɗa da haba-haba da baƙi, ba mu da tsara. Aurora Smart Residence na nan a gini mai lamba 7, Cold Darling Street da ke Nitel Junction da ke unguwar Wuse 2 a tsakiyar babban birnin tarayya Abuja. Domin hulɗa da mu, a ziyarci adireshinmu ko kuma kiran lambobin waya kamar haka: 08182232323 ko 07072293949. A Aurora Smart Residence ba a kewar gida.
Sai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan. Al'amarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Shi asalin sunan Mashegi saboda Autan Mamman can baya ya ajiye yaƙin dambe. To dawowar da ya yi shine ya dawo da shiƙa.
Na.
Eh.
Shirin da aka yi kamar ɗin nan kamar baka.
Eh.
Kowa cika shi babu. Kowa cika shi babu baka.
Yawwa, kowa yana ganin kamar Mashegi ba zai dawo dambe ba. Ya tafi kenan, ya tafi kenan. Ka san shi kuma Allah ba a mai dole. Kuma Allah ya sa da sauran abinci na a cikin damben. Shi yasa da na dawo sai na mai da sunana Mashegi.
An zo daidai gaba da ya kamata in yi magana, ba san ko na taɓa wannan tambayar ba. An ta kai ruwa rana na dawowar ka dambe, inda masoyanka suka rabu kashi biyu. Wasu na bayan Autan Mamman dawo dambe, wasu na cewa a'a, Autan Mamman ka dawo dambe. Ka ji wannan cece kuce lokacin?
Sosai ma, sosai, ina jin su sosai ma da dama.
A lokacin ya ka samu kanka a wannan dai baka dawo damben ba, kuma ga ra'ayoyi na mutane guda biyu, kuma kai kanka a zuciya ka san cewa kowane ɓangare kirkirar soyayya suke maka, ko in ce soyayya ce.
A taƙaice dai, kamar kana son ka ce a masu tambaya na yaushe zan dawo dambe, masu tambaya na cewa na bar dambe. Eh.
A'a, a lokacin da zaka dawo dambe, kanki shawarar dawo dambe, a wasu zaka dawo, amma wasu na cewa cikin masoyanka jama'a na cewa kakka dawo, wasu na cewa ka dawo, wasu na cewa kakka dawo. A wannan lokacin ka san an yi haka?
Na san an yi haka, amma kuma ni da yake duk abin da zan yi ka sani ina da ƙa'ida. Ina umartar mahaifiyata ne. Ba ruwana da maganganun mutane. Yawwa. Duk abin da mahaifiyata ta ce in yi shi zan yi. In ta ce ka in yi shi kuma ba zan yi shi ba. Sannan akwai mutum ɗaya wanda zan iya cewa duk a cikin jihar Kano ban da babban masoyi da ya wuce shi.
Mai gida.
Eh. Mai gida, kuma ina ji da shi.
Waye?
Kata Forest. Idan ka ji an ce mahaukaci baran Kata Forest, to Autan Mamman kenan. Shi ne wanda ya bani kyautan mota.
Alhamdulillah, zan zo kan mota sannan a hankali. A da ka yi yaƙi a baya wanda Auta ba a dogon zango da shi sai ya kawo. Ba a da an yi a gaba na ba san adadi ba. Ka san haka. Ka dawo yaƙi hannu. Kaga akwai bambanci tsakanin wasan da na kafin a tafi hutu da kuma dawo hutu, a naka a jin tashin wasan ka akwai bambanci?
Gaskiya akwai bambanci sosai, ni karan kaina na san da haka.
Me bambanci?
Saboda an ka duba damben da nake yi yanzu da da ba ɗaya ba ne. Saboda da za ka iya yin duka 20 ko fiye da haka ma ban ma ɗaya ba, amma wuyarta in taɓa da na buga an tashi. To yanzu kuma za ka ga ruwan hannu nake yi kowane, amma kuma ni ina da tabbacin in dai na samu kowane irin duka ne na in dai na samu dole sai ka faɗi. Shi yasa kake ganin in na taka damben yanzu kawai faka-faka ne, a yi a ƙare kawai.
Da an fi za ka iya tsayawa ka ja lokaci saboda ka san a ji dai a dawo A gama shiƙa a ba da tsaba kenan, zaka dole sai an kawo ka. Amma yanzu ka san cewa kawai a yi a wuce ne.
Ƙwarai, saboda suna na masheƙi yanzu, sheƙewa kawai nake yi.
Wanda suka ce da suke ganin cewa baka yi din, su gane cewa zaka iya.
Ƙwarai kuwa, ko yanzu ko da yanzu na daina harkar dan na bar dambe, na ce na bar dambe a Autan Mamman, na nuna wa duniya cewa ina iyawa kuma na yi, eh, kuma har gobe akwai zuciyar yaƙin, zuciyata a tsaye take.
Dam.
Ƙwarai kuwa.
Mun dawo ɓangaren waɗanda aka yaƙa a da, da wanda suka dawo ɗaukar fansa, da wanda ma aka buga aka yi turmi babu ba fansa kenan, amma an dawo ana yi. A cikin waɗanda aka yi a da suka ɗauki suka dawo suka neman fansa, duka suka dawo neman fansa, ko kuma har yanzu akwai wanda sun ga hanyar baki wasu dawo ba?
To ai duk a cikin wayanda muka yi dambe da su da, wayanda na bubbuge dai a can baya, mutum ɗaya ne zan ce dai mun yi dambe da shi ya ɗauki fansa. Garkuwan Cindo. Shi ne muka yi dambe da shi ya ɗauki fansa.
Amma sauran duk ba su zo ba ne, ko kuma sun zo sun ga ba hanya sun
To ni dai sun dai ko duniya ma dai ta san labarin dai mashaƙi ya dawo da Autan Mamman ya dawo dambe. To kaga duk mai neman fansa ai dole zai neme ni. Eh.
Kuma a zo an san inda kake.
Ƙwarai kuwa, ina Kano, jihar Kano nake. Kano ɗan gida ne ni, ni ɗan Kano ne.
Yawwa.
Ban zuwa ko ina, ina Kano. Shi yasa ga yanzu gaba ɗaya na tattaro komai na dawo Kano.
Ina batun Autan Mamman, a ce kana neman wani wanda ake ganin da kana bi, wani ya taɓa ka ko ya yaga ya gudu, amma za a bi shi an so kai ba, amma haka kai baka ba bashin ko hannunka.
To ai ni a kai karan kanka ka sani tun a Abuja ma babu wanda zai ɗaga min yatsa ya ce wai eh ya buge Autan Mamman ya tafi. Ko da buge ni kai, ni na fara buge ka. Kafin ka buge ni ma na buge ka. Kuma ni babu wannan ɗan damben da zan ce wai ina bin shi wai dole sai na bi shi wani gari akan ya buge ni ko ina jin haushin shi, a'a, babu shi.
Kowane ɗan dambe yana da mai nasara akan shi, wanda yake sa'a akan shi. Ni ina kiran wannan wani ya raina wani, haka nake cewa a bayan fage. Wani ya samu, maimakon a ce wani ya ce a ya samu yana sa'a akan wannan. Autan Mamman, waye wanda kake ganin cewa a duniyar dambe shi yana da sa'a akan Autan Mamman? Kila ko da ka buge shi yana da sa'a duk irin ɓannan da kake yi, amma shi in ya zo kanka yana samun ka cikin sauƙi, bai samun ka a yanda kake a zafin ka.
Wai kamar irin yadda nake a cikin dambe na.
Amma shi inda da shi za a yi damben kullum sa'a shi na zuwa akan ana ba shi sa'a kanka, in ma dai ko bai bige kan ba, amma dai baka samun kamar dukan da kake wa sauran mutane, saboda kila san damben shi, kila baka samun daɗin wasan da shi, wani abu makamancin wannan.
Ba kowa ba ne wannan ne, eh, wa yake suna in Ilele.
Na'am.
Ka san shi, eh, irin wannan damben da yake yi ba kowa ne ke jin daɗin dambe da shi ba.
Kudu. Na'am.
Eh, ba kowa ke ma son yin dambe da shi ba.
Na gani.
Saboda wasu suna kiran shi, ba dai sai na faɗa ba kawai.
Eh, ba na ji.
Eh, kai karan kanka dai ka sani.
Okay, to shikenan. Wannan kenan. Kisa nawa ne tsakaninka da Ilele?
Eh.
Kisa nawa ne?
Ilele kisa biyu ya yi min, na yi mai ɗaya.
Kuma amma ka san yanzu kana ganin zai dawo kila haka ka fashi wannan kisa a wuce a lissafi ya canza, ko kuma kana ganin cewa kila wannan an tafi da ita?
To ai ni Allah na tuba, duk inda na haɗu da abokin dambe, in dai ka buge ni ko na buge ka, da mun haɗu kai ka sani dole in dai ma muna gari ka san dole ma sai an yi ne. Kun da ko ban kama ka ba, baka kama ni ba, makaɗa sai sun haɗa.
Daga cikin dawowarka jihar Kano, ka buga dambe da a Bahagon Ali Kawoji, wanda daga cikin za a iya cewa daga cikin kisan da aka ce za a Autan Mamman wata muni a iya zafin da kake, wannan ita ce za a kawo a ciki. Misali aka tambaye ni wannan zan kawo. Sauran za a gani yau ni wannan to kai ke ni ma a ɓangaren, saboda na san Autan Mamman kila ya zame ya faɗi ko dafa gwiwa tashi ne, amma wannan ta yi ko wannan tana daga cikin miyagun kisan da a wajen mu ne ya muke kallon, ko kuma a wajen Autan Mamman mata daga cikin munanan kisa.
Ai baka sani ba, shi wannan damben jawo min aka yi.
Kamar yaya?
Saboda ka san ni in ban shigo da niyyar dambe ba ko tuɓewa ba na yi. To ranar ban shiga ba da niyyar dambe ne. Ka taɓa ganin an yi wa mutum ajo, ran da aka mai ajo gari na wayewa ranar Monday, ran me zai yi in ba godiya ba?
Ko ma ya tafi ma ya bar dambe ya je huta.
Godiya kama yawwa. To ni kuma dai babu inda zan je saboda mahaifiyata tana Kano, tana nan garin. To an ja mun kuma na tuɓe. Ba da niyyar dambe na shigo ba ranar. Eh, komi ma zai iya faruwa saboda in ban shigo da gidan dambe da niyyar dambe ba, jikina bai babu ƙarfi a jiki.
Ba kuma
Dole ne komi ma na iya faruwa. Eh, ni kuma a raina da in ce dai ba zan yi ba, to gwara kawai in faɗin.
Gara ita ma irin wannan kisa
In dai in ce dai ba zan yi ba, Eh, a ce na ji tsoro, to gwara in faɗin.
a ce ka rutse. Ka yi miyagun kisoshi wanda namu ɓangaren akwai lokacin da mu haɗa kaya kamar za mu fita mu. Hankali ya tashi. A cikin naka ɓangaren kai alsafin ka wani kisa ne kai wanda kai za a ce a cikin wannan jerin kisashen, kama daga jihar Katsina na fara bibiyan ka har zuwa Babban birnin tarayyar Abuja, wani kisa ne ya fi tsorata Autan Mamman wanda ya yi?
Kai, gaskiya suna da yawa.
Ba ni kaɗan daga cikin waɗanda suke gaba-gaba.
Suna da yawa. Saboda ni karan kaina wata kisa in na yi ta, ina yi ne amma ina tausayin wanda na yi ma. So na riga na saba da irin wannan ne.
Akwai kisan da ka so tuna sa akwai wannan kisa kishan ko ni aka ce lissafo zan ce suna da yawa. A dawo batun abin da kai kila kisan da ka da rai Autan Mamman baka tsammanin wannan kisan ba, amma sai ta zo. An taɓa yin shi, an yi wasan kila ma ka da ka haƙura da kisa, amma kuma sai ga kisan ta zo.
Kamar irin
Damban an fafata ka da niyyar ma kai amma raba haka, amma kuma sai ga kisan ta zo maka, kila ka yi kisan ya kiwa shi dai bai bige ka baka bige shi ba, amma can sai ga nasara ta zo kuma ta zama gagarumar nasara. Wani kisa ne?
Shagon Yalo ɗan Suru ne. Shagon Yalo ɗan Suru abokina ke. Damben ne mun yi damben, an yi damben, an yi damben, kisan ta ƙi zuwa. An yi, an yi a raba, ni kuma ka san in na hau wani bi ba sauran ba jin rabo nike ba. Sai na ƙi bari a raba, na ƙi haƙura a raba damben, na nace mai, na nace dole sai an koma damben. Har ta kai ga aka fara faɗa ma damben. Aka taka, ana takawa kuma na sallame shi. To shine damben da na taɓa yi wanda an yi, an yi, an yi ɗin. Shiƙar ta zo.
Da ƙarshe shi ta zo.
Eh.
Ana magana sabon shekara sabon dambe. Akwai 'yan bana bakwai masu tasowa a harkar dambe wanda dama su ne ƙalubalen ku. Ƙalubalen ku ina ce irin ku duk wani wanda ke ganin yana zamani yana tashe, masu tasowa nan su ne matsalar shi, saboda baka san su ba, san kawai sai ka ji suna dambe da su ko a mutu ko a rai, an buge fasa jin kunya, amma ku ko tsoro kuke su buge ku saboda za ku ji kunya. Su nake ce musu ƙalubalen gwanaye, saboda su ba gwanaye ba ne ba, ko an buge su ko a jikin su, amma su ba su damu a asara ba in su buge ka. A irin waɗannan kana ganin Autan Mamman ka shirya taron irin waɗannan, ko kuma su baka ba su dambe, kana kama girman, kana kama jikinka?
A'a, ba wai ka manta sunana ne, sunana Mashegi fa. Ni ke maganin mara kunya. Duk wani ƙaramin mara kunya, yaron ɗan dambe ko matashin ɗan dambe, har zuwa ma abokan damben namu, ni ke maganin mara kunya.
Da kai wannan maganan, akwai wata hira da ne da Bahagon Ali Kansila babba, ya ce shi damben da yake so me ya ce? Dan a cikin
Ai tambayar shi kai, ka ce mai a cikin 'yan dambe banda ɓangaren shi.
Banda ɓangaren shi.
Eh, waye yake dambe yake kallon damben shi na burge shi? Sai ya ce ma Autan Mamman. Eh, ya ce amma kuma bai san shi.
Yawwa. Ka san dalilin ne ya gama dalilin ai.
Na ji dalilin. Ya ga tambaye shi me yasa? Ya ce ai tunda na buge Garkuwar Tundu. Kafin nan sai kuma ka ƙara tambaye shi, sai ya ce mun yi dambe da shi sau ɗaya na buge shi. Eh.
Ya kaji a irin wannan abu guda biyu da ya zo, yana son dambenka amma bai san ba, ko bai san ka saboda wancan abin da kai ka goge wannan soyayyan, amma kuma da yana kallon damben, ya gaji a wannan lokacin?
Ta wannan ɓangaren da ya ce yana son dambe na, na ɗan ji daɗi. Amma kuma dole ne ya ce bai so na. Dole ne.
Ko kai ne ba ka so ba?
A'a.
Eh, a saboda ina ma shi ai.
To ai ni babu na wanda ya sheƙe balle in je.
Eh, misali ko kai ne ce in kai ne shi zaka so kai ma ce
Kamar in irin ya buge ni ba.
Eh, kai ma.
Kuma irin yanda ya faɗa, in ni na in yau shi ne ya buge ni, zan iya cewa eh ƙwarai kuwa damben shi tana burge ni, amma kuma ban san shi. Eh, kamar dai yanda ya faɗa, yana so na, yana son dambe na, amma kuma bai so na. Eh, to ai akwai haka, saboda ka san wani in kana kallon damben shi dole dole training ne, eh, in kana da lissafi fa, amma wani in kana kallon damben shi to dole a nan gurin ma za ka iya ɗaukar wani target. Eh, yawwa. Yanzu ka kamar shi Garkuwar Cindo, yawanci ai gurin maɗan su in sun yi taka dambe suna kallon damben shi. Eh, yawanci wasu suna ɗaukar damben shi. Eh, to
Salon damben shi.
Yawwa, to kaga kama haka ne, kamar mu ma a cikin arewatawa yaran mu in taka dambe suna kallon mu, in dai haka kana da ƙwaƙwalwa dole za ka tsaya ka yi ka ga da tican ka ko mai gidanka ya yi, kai ma kana son ka yi haka nan. Eh.
To a kaddara in ma tambayar da na mishi, kai waye? Ka gane abin da ke magana? In ma tambayar da na Bahago Ali Kansila, waye wanda Autan Mamman kana gida kai a shingide baka damben kai, kila ma tuna wancan lokacin bayan da zaka taso ka zo gaban ka fashe da kuka, ka duba hannun ka ga cewa shi ka bata yiwu ba.
Sorry, ka tuna mun baya kenan.
Wannan lokacin wa kake kallo ka ji daɗin damben shi, in ma dai dama ta buge ka ko kuna bakin damba da shi, ko kuma waye ne kake ganin cewa damben shi kai ma a wancan lokacin take burge ka, kila daga ɓangaren kake, kila ba daga ɓangaren kake ba, damban ba shi ba, damban Saboda salon wasan, ka san cewa duk jarumin wasa haka ya kamata ya wasa.
Wai ina son in sani kamar irin ɗan ɓangare na ko ni ma.
Ko daga wani ɓangare, in ma daga ɓangaren kake ko ba daga ɓangaren kake ba, abin nufi shine nan tunda dambe ne ta ɗauka kamar ɗauke da wani abu jaraba ne, kamar kallon ƙwallo ne, ka so ka ga yanda wane yake kaza dan shine cikakken wane, dan in wane yana kaza to shine cikakken dan dambe, saboda tsarin shi ko da ba ɓangare na yake ba. Ka fahimci abin da yake magana? In ma a kashe shi ya koma, in ma dai yayi ta ko da a mutu ko a shi, haka yake yin damben shi. Irin wannan a tsarin aka ce a wata mai kawo kamar mutum uku, kowane ɓangare kawo mutum ɗaya.
Gaskiya ni gama a lokacin da ina jinyar hannuna.
Eh, ko da a yanzu ma ina magana wanda yake burge ka cewa suna burge wannan yan dambe ne na gaske, ko su mutu ko a yi za su yi dambe.
Gaskiya a cikin Gurmaɗa akwai yaro ɗaya.
Waye?
Garkuwar Kurma.
Ɗaya.
Saboda yaron in dai za a yi dambe gaskiya mai tsayawa ne a yi dambe, kuma ko a mutu ko a yi rai.
Ɗaya kenan.
Eh.
Mu je kudu.
Na kudu kuma to waye zan ce? A kudu gaskiya.
Gudu suke? In faɗa gudu suke? A gaba ɗaya. Gaba ɗaya gudu suke?
Kana ji?
Eh.
A cikin kudawan
Eh.
wanda dai ake ji yake ɗan tsayawa a yi damben.
Eh.
Damben tana son shi.
Eh.
Kamar ka san wata an yi taɓa yin wata fira da Alan ɗan Shago.
Eh.
Wannan yaron autan kudawa.
Autan kudawa, na'am.
Eh.
Na'am.
Kamar irin
dan dambe ne ma shi bai san dan dambe ne shi ko? A yanda ya ce shi.
Eh.
Na'am.
Amma kuma to a shi ma dai damben shi mai yi ne.
Mu dawo gida.
Mu dawo gida.
Arewa.
In ka ce arewa.
Eh.
Kamar a yanzu. Kaga in za
A zaɓi na ba in ka ɗauki kanka ma ka yi.
Ba zan ma Ban ɗauki kaina ba, ka san ko saboda me?
Na ba ka zaɓi ka ɗauki kanka ma. A.
Saboda ai ni mai yi ne.
Mu je.
Kuma ni coach ne, ne a harkar damben.
Yawwa, yawwa. Yawwa.
Yanzu a ce uban faɗa Ramadan, duk da ya ji rauni a hannun shi. Eh, inda a ce har yanzu yana damben, dole sai an sawo shi, dole ma ba zan ma fara sawa kowa ba sai saboda mai yi ne. In dai zai taka ba na fargaba.
Wannan kenan.
Eh.
In kulle ma da wani abu.
To a cire yanzu a ware uban faɗa a gefe. Eh, idan ka tambaye ni yanzu a ɓangare na, zan ce maka ba wai ko dan yana nawa ba, ko dan yana yaro na, zan ce ma Bahago na.
Na'am, dake Lagos.
Eh. Saboda ɗan amutu ne shi ma.
Ko ya faɗi ko a faɗi.
Eh.
Tunda kai wannan magana zan kulle da maganan ka buga dambe da yan mage. Wanda a lokacin da aka ce min akwai dambe da hagan autan mu da yan mage ne ƙarya ne. Ba za a yi ba. Amma kwatsam ina zaune ni ma na yan YouTube na gani a waya an watsu an ce ga autan Mamman fa sun ba mata da yar mage. Akwai matsayin da na ɗauki yan mage na bashi a wannan lokacin da ya tare kuka dambe da shi. Wani kallo kuke yan mage a yayin da ya amince ya ɗaura hannu ka buge shi ya buge ka?
A'a, ai ba wani ai kai baka san dalilin ma haɗa damben ba.
Eh, shi ne, amma dai ni muhallin shahidin damben da aka buga din.
Eh.
An yi dai.
An yi damben.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to ya kake kallon? Saboda ai a yaddan ai akwai ni dalilin da za akwai abin da ba zan yi ba. Ko mun dalili akwai abin da ba zan yi ba, akwai dalilin abin da wani ba zai ba, amma har a yadda ai yin shine abin da ke son duba, ya kai yadda har mutum ya yadda ya ga irin shikar da kake.
Kuma har na yadda ko ya yadda.
Duka. Shi din ma yadda.
Ai yadda.
Eh. Dole ce.
Yanda dai ni na je an gaya mun. Don in wannan Nura sakataren Ɗanlit. Shi ya gaya mun ya ce yan mage ya kira waya ya ce a sa mai dambe da autan Mamman. Eh.
In ta tabbata hakan ne ko kuma
Hakan ne ma, tunda dai ba zai haɗu ƙarya ba dai, ba zai gaya mun ƙarya ba, amma dai cewa amma dai ƙarya ne dai shi ya faɗa.
Amma an yi damben.
Eh.
Ya kaji yaron? Wajen ɗaukar misali ba wai bige ka nufi na abin da kai zato a damben ai ni in ka tambaye ni da ci kuɗi aka ce in sa kila cin kuɗi na za yi. Ka san me zan ce ai? A ce mun wa zai buge wani a damben, ka san abin da zan ce. In ba ƴan kallo ma da yawa za su zo su ce ai tashi tsaye da ƴan mage. Ka fahimci abin da ke magana? Amma ɗauki ƴan mage ne ga yake ɗauka hannun nan.
Ai damben da aka yanka kula, ai duk dukan da nake, ai duk dukan da ne ban taɓa shi ba.
Baka bai ko?
Ai duk ban taɓa shi ba. A ba da na taɓa shi ai wane shi?
Ko?
Wallahi da bai yi. A ba da Allah kana ga gare ni ma sawo wannan manya manyan ma masu ƙwarin ma ya aka yi ya suke da hannun, balle ma shi, balle wannan.
Ƙwarin. Ba dan lokaci ba na shiga batun ƙila an ce baka da man gasa. Ban san ko yanzu dawowa shi karo na biyu, ka san akwai wani fim da ake cewa Return of Wane Wane ya dawo. To dawowar masheki kila a wannan batun akwai ka'idar shiga gasa ko kuma wannan ka'idar tana can tana.
To ka san ni abin da na faɗa ma ɗazu ne zan ƙara gai ma yanzu.
In dai abu ne za a yi wanda dole sai na sanar da mahaifiyata. Idan mahaifiyata ta bani umarnin yi, zan yi. Eh, kuma ni fa in dai ina ganin fa ciyaman ɗan Liti ba.
In ya ce ai kawai za a yi.
To zan yi. Ko meye ma.
Zan kawaje ga ciyaman ɗan Liti masu kallo da yadda za a yi a sa mana a canzo mana ra'ayin Autan Mamman Masheki.
Amma kuma a fara tambayar ra'ayin tsohuwa.
Eh, wannan ai can za ka yi, kai za ka ƙirƙiro wannan, daga nan za mu kaka ɗure mu burin mu je mafi alkhairi ko za mu ce. Ko na gasar ko na gasar ba. Wani sako gare ka ga masoya?
To masoya na na faɗin duniya gabaki ɗaya kara katakaf, ina musu fatan alheri. Ina musu fatan alheri da ƙoshi, kyakkyawan zato. Inda dai cike ka san Hausar ta ba.
Masu kallon mu, ya ce Hausar shi gamin Gambiza ce. A yago ta Sokoto, a yago ta Lagos, a yago ta Katsina, a yago ta Kano a haɗa. To ni dai ina Hausa. A madadin Autan Mamman, suna Abubakar Adam Funtuwa, kada a manta da yin subscribing da sharing da commenting a wannan tasha ta AA Funtuwa TV. Na baku lafiya, bisalam.